Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adana. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce min za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Tun ranar da na haife ki, tabbatar min cewa goshinki goshin arziki ne. Gashi na tabbatar.
Duk budurwan da ta kasa tsawaita jan ajinta a gurin saurayinta sunanta -2. Haka zalika, duk saurayin da ya kasa tsawaita jan ajinsa a gurin budurwarsa sunansa -4.
Ko? To ki yanzu menene sunanki?
Lalle wannan gabar taku ta kai inta. Allah dai ya kawo mana ƙarshen ta.
Dakata! Kada ƙara yin addu'a.
Babu ranar ƙarshen gaban nan tsakanina ni da Abdulsamad.
Ni za ki kalla Amina kice ina baƙin ciki da arzikin da 'yata ta samu.
Eh mana, in ba bakin ciki ba, ta yaya wannan mai arziki ka ce ba za ka aura mishi 'yarka ba?
Hakika zuciyata ta yi babban kuskure da ta yadda ta ja ni ta kai ni na fara soyayya da bara gurbi.
Jabir, Rahima kake kira da bara gurbi?
Samun naira 800,000 a cikin awanni 3 kacal?
Kar hakan ya baka mamaki. A nan na fi ƙwarewa domin aikina ne.
Bash.
Zaki, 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 zaki.
Bash.
Ya garin?
Na yi mamakin kayan kya alaƙa da ni.
Gaskiya ne zaki. Yanzu haka ma wata sabga ce ta taso, na ga ba wanda zan danka shi a nan in ba kai ba. Shi yasa na ga kawai bari in zo in same ka magama ta. Zo ka ji zaki.
Yaushe kake buƙatar gudanar da aiki?
Ina so a gudanar da aikin gobe da yamma ƙarfe 5:30.
Ba ka da buƙatar ƙara ma bayani a kaina domin ka san ko ni waye. Aikin an yi an gama.
An gama. Ina godiya, ba na jin ka.
Na gode. Sai na ji ka. Wannan
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, sai da ke zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai da ke zan yi rayuwa.
Ni ma da kai zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa.
Ka ji dai abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma daman shi ya taɓa yin haka ne?
A'a, gaskiya bai saba yin haka ba. Saboda in dai ya taso daga ofis baya wuce minti 30 ya zo gida.
Kuma an kira nan sa?
Eh, an kira wayarsa ba a samu ba. Amma zuciyata tana gaya min kamar ba lafiya ba. Kuma sai in yi tunanin kamar illa in ba lafiya ba ai sai a kira mu a yi mana bayani.
To amma dai wannan abun akwai ban mamaki, kuma inda ma a ce motar shi lalacewa ta yi, wannan dalilin ba zai sa kuma a ce har yanzu bai karaso gida ba.
Eh, gaskiya ne. Kawai yanzu dai abin da yake gaba kawai Ubangiji Allah ya bayyana sa.
Amin. Amma duk da haka ba mu zauna ba, ina jin ko police station ne ya kamata mu je mu kai report, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, wannan ma shawara ce mai kyau.
Gaskiya. Saboda
Kai, wannan transfer.
Kai, magana nake ma. Kai mana transfer.
Menene kuma transfer?
Baka san me transfer ba? To kuɗaɗen da suke cikin aljihunka, kai mana transfer zuwa cikin aljihunmu.
Ai babu komai a ai ya haƙuri dan Allah, babu komai a cikin aljihu.
Kai kai kalle ni nan.
dan Allah ya Wallahi Babu komai a aljihu.
Kai ka kalle ni nan. To ka tabbatar da cewa in na duba jikinka ko na sa aka caje ka aka ga wani kuɗi a jikinka, to akwai kwakwaran hukunci wanda wallahi kwamfamin sai na yanke ma hannuwanka. Na farko kenan, in ban samu komai ba salin halin za ka tashi ka tafi. Kai.
Ai, oga dawa ta yi nama. Har da wata naira 22 wata.
Ya aka kai mun ƙarya?
Nan ma na ji kamar akwai tudu.
Ya aka kai mun ƙarya?
Kai, oga da 'yan canjinsa sai wani matsiyacin wani wannan ɗan abun sa wani dajin kai take.
Kai, dama na gaya ma har in dai na samu wani abu a jikinka za ka fuskanci kwakwaran hukunci. Haka inda a saba a samu komai ba haka za ka tashi ka tafi. Kai.
Da Allah kai magai.
Kai. Kai. Yi maganin.
Wallahi tun jiya da yamma ne lokacin dawowarsa gida yi daga ofis kuma bai dawo ba. Kuma baya biya wani waje, ko da zai biya wani waje yakan kira waya ce zai biya wani waje. Wallahi kuma tun jiya muke ta kiran wayarsa gaba ɗaya a kashe wayoyinsa.
So, abin da ke nan yanzu ina ganin za mu over kowane sun shiga cikin hoton duba da ci gasa ko Allah ya sa ya shiga wani kuma abin da kenan Allah ya ja ko.
To shi ke nan labai. Allah ya saka da alkhairi, dan Allah dan annabi a taimaka Allah. Dan Allah dan annabi a taimaka Allah.
What? Ka san me kake faɗa kuwa?
Na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na tsira da kuɗin, amma abin ya faskara.
To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan yi asarar dubunnan kuɗi haka ba. Kawai ina ganin ka je, kar ka ƙara shiga sha'anina, domin ina kokwanton ka akan ɓatan kuɗin nan.
Wallahi gaskiya nake gaya miki. Ta yaya zan haƙince ki?
Za ka iya, domin kowa ba abin yadda ba ne akan kuɗi. Kawai ka bar nan, na fasa taimakon cimma buƙatanku. Ba zan yi ba. Idan har kuna buƙatar ne muku aikinku, to sai an dawo min da kuɗaɗen da suka ɓata a hannunku. Sai na ga kuɗin zan tabbata.
Dan Allah ki haƙuri. Komai kike buƙata za a yi wallahi. Muddin in har za ki amince da buƙatar mu. Komai za a yi shi. Hello? Ya ranke daɗe, an samu matsala. Eh, dalilin haka yasa ta ce kuɗin da suka ɓata a hannuna dole sai an biya ta.
A'a, ba kuɗi ne masu yawa, ₦100,000 ne kacal. Ok? To shikenan, ba da ma zan gaya maka. Shikenan, za a biya kuɗin.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Da Allah taimaka a buɗe min wayata ko ahalina sun san halin da nake ciki.
Kula, nan ba gurin wasa ba ne.
Ka yi haƙuri. Za mu sake ka tafi. Amma da sharaɗin sai an kawo musu wani 'yan matsabbai. Amma idan ba haka ba.
Wannan gaskiya ne uga.
An yi nasarar ganin motarsa da taimakon 'yan sanda, amma sai dai shi ɗin ne har yanzu an kasa gano inda yake. Hello?
Ina fata ina magana da Alhaji Abdulsamad.
Eh, shi ne, da wa nake magana?
Da wa nake magana ba shi ne abin tambaya ba. Dalilin kiran wayar ya kamata ka tambaya.
Ok, ina sauraron ka, wane ne?
Na san yanzu cewa kuna tsaka da neman mahaifinku ko ba haka ba ne? Kwarai kuwa na gan shi don yanzu haka yana cikin ƙoshin lafiya, gashi ma yana tare da ku. Don haka gashi ku gaisa.
Hello, ku kwantar da hankalinku Abdulsamad. Ku kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku, ina nan a raye.
Na san cewa yanzu haka ka ji muryarsa, to sabida haka idan kuna buƙatar sa a raye, akwai wasu kuɗi da muke da buƙata a gare ku.
Nawa ne kuɗin, kuma ina zan same ku?
Ashe dai kana son mahaifinka, to ka saurari dokokina kamar haka. Na farko, kar ka sake ka sanar da 'yan sanda yayin zuwanka, domin za mu kula da duk wani motsinka. Na biyu, kai kaɗai muke buƙata ka zo, don ba ma buƙatar wani ɗan rakiya a gare ka. Na uku, mintuna 30 kacal muka baka na zuwa da haɗuwa da mu, kuma ₦2 miliyan kacal muke buƙata a gare ka. Ka sani, karya ɗaya daga cikin dokokinmu daidai yake da sheƙe mahaifinka. Zan dinga kiranka don kwatanta maka inda za mu haɗu ka kawo kuɗin.
Kuɗi sun shigo da kyau, lallai kuna buƙatar aikinku.
Zuwa yaushe za ki fara mana aikin nan?
Zuwa sanda na gama tatsa Jabir.
Zuwa yaushe ne za ki gama tatsar nasa?
Zuwa sanda na gama karya arzikinsa.
To ta yaya za ki fahimci karayar arzikin nasa?
Daga lokacin da na buƙata wani abu a gare shi ya gaza yi min.
Buƙatar ki muke fa da gaggawa.
Buƙatata nake fara gudanarwa kafin taku.
Ok, shikenan, yanzu menene abu na gaba?
Za ka kwanta rashin lafiya ranga-ranga, ni kuma zan kira Jabir. Na shaida masa. ‘Yan daba sun tare ka sun maka duka tare da kuɗin da ya baka suka ƙwace. To me kake tunanin zai faru daga nan?
Ta iya yiwuwa ya zo ya bani wasu kuɗin a madadin wa'yancan.
Ba wataƙila ba ne, hakan ne ma zai faru.
Kai, amma gaskiya kin cika makira. Na ɗaga maki hannu na yi saranda.
Shirya salon kwa masa kuɗin sai na ga babu ko naira cikin lalitar su.
Ai in dai har zaki ci gaba da bani yan dubu dubu, to aikin ki zai ci gaba da tafiya yadda ya kamata.
Wannan ba kuma kwantar da hankalinka. In dai zaka ci gaba da bin umarni a cikin gidan nan, yan dubu dubu yanzu ka fara jin alat ɗin cikin akawun ɗinka.
An gama jiya. In dai har zaki ci gaba da bani yan dubu dubu, to garanti sai mun karar da lalita gidan nan gaba ki ɗaya.
Kububuwa.
Oga.
Ina dirka yake?
Mu ma oga ba mu san inda ya tafi ba.
Ni ma na lalabu wayarsa, matan manaja ce take magana. Kuma ba ku samu wani labari ba ko danniya aka yi mai ba ku sani ba?
Oga, ko hakan ne ba ka san ai ba za mu shiga cikin gari neman sa ba, mu a garin nan a cikin haɗari muke yawo.
Eh, ni dai na san yana zuwa gafan in ya duko ku gaya mai kyamo ne an yanka ta tashi.
Ba taimako ba ne oga, amma zan sanar da shi.
Kai alwashi. Kakka ƙara gani na a gidan dambakarin girmin fito. Zaki sunana ba na buƙatar daga shayin reni. Ka ji dai na gaya ma. Don haka.
Barka dai. Ina dirka yake? Tun ɗazu nake kiran wayarsa a kashe. Ina ya shiga?
Mu ma ba mu san inda ya tafi ba, kuma mu ma mun yi try ba mu same shi ba. To amma dai ga saƙo an kawo mu baki. Gaskiya ranki ya daɗe, ke ɗin ta musamman ce, kanki yana kawo wuta sosai. Bashir ya taimaka miki kin tatsi kuɗi a hannun Jabir. Mu kuma kin ba mu umarni mun ƙwace kuɗi daga hannun Bashir ba tare da ya san muna jone da ke ba. Yanzu kuma kina maganar sake wani salon na sake tatsar kuɗi a hannun Jabir ta hanyar mayar da Bashir mara lafiyar ƙarya.
Ku dai ku kasance cikin shiri kawai. Da zaran aiki ya taho, zan kira ku gabaki ɗayan ku. Sai mu koma can gefe mu raba wa'innan kuɗin kamar da muka saba ko?
An gama ranki ya daɗe, kuma zagaya nan ta wannan kwanar zai fi mana nan ne, ku juya mu je mu sa ta a tsakiya saboda magauta. Lafiya da nisan kwana. Allah ya tsare gaban ki. Mu je.
Beat Nasir M. Sharif.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka masa?
Wallahi tallahi Jabir. Yan iskan unguwa ne dama haka suke yi. Ni ma kwanaki ba dan Allah ya sa ka taimake ni ba. Ai da abin da za su mun sai ya baka.
Subhanallah, Allah ya bashi lafiya. To ko Asma, ko mu je mu ɗauke shi ne mu kai shi asibiti mun sai a duba shi.
A'a, ya dan ji dama dama, jikin da sauƙi.
Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Abin da za ya baran ɗauko kuɗi a mota sai ki bashi, ko ke ma sai ki riƙe wani abu a hannunki ko da kuna buƙatan abu in bana nan.
To.
Ko da a ce 50,000 ne ki bashi 50,000, ke ma sai ki riƙe 50,000.
Mun gode.
Kai, Allah ya kyauta. Irin wannan matsala haka.
Alhamdulillah, Hajiya,
Na gode wa Allah da ya sa na zo da ku gida lafiya ƙalau.
Mun gode wa Allah da Allah dawo mana da kai lafiya, ba abin da ya same ka. Kuma wallahi ba za mu taɓa yafe wanda ya saka ka cikin wani hali ba.
Gaskiya ne. Kuɗaɗen da suka karɓa naira miliyan 2 suka karɓa a matsayin kuɗin fansa.
Naira miliyan 2? Allah ya
Miliyan 2? Cap, aiko miliyan 2 ba na.
Ai ba komai ba, wani abu ba ne, akwai Allah ai.
Allah ya saka maka
Allah ba bacci.
Miliyan 2? Ta. Miliyan 2 abin ya yi tsauri. Ya yi tsauri.
Kuɗinka ne na dawo maka da shi. Naira miliyan 2.
Shawo ya ci amana ta. Abin da yasa nake ƙaunar Shawo, Shawo mugu ne, ni mugu ne, ina son mugu ɗan uwana.
Mafarkina ba zai taɓa cika ba har sai na ga na tsiya ta arzikinka, har in baka biya min buƙata ta ba.
Durƙusan min da kanka ƙasa kake kallo na. Allah kalla ma tsara. Buɗe min gaban motar can ka ɗauko min jakar da yake. Karɓe min waya hannunta.
Gaskiya man na gan shi ko da walakin ne na gan shi a bakin lafi sa gyara. To daman na gano shi ya sa gyara, watakila yana tunanin ka gaya min ne. Me ke batu, me ke faɗe, me ke faruwa?
Za ka iya karɓar kuɗi ka mai da su inda ka anso su.
An gaya maka ni mahaukaci ne ko an gaya maka ni gaja ne ban leƙa ba?
Rai da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.